Masu kallo da saurare mu akan wannan tasha ta Nazari TV, barkamu da yau. A yau shirin Faɗi Naka dai za da zango ne a cikin farfajiyar Alternative Espaces Citoyens, inda ƙungiyar ke gudanar da kowace shekara taro na matasa wanda zai tattauna batutuwa dama wanda sun ka shahi ƙasa da dai sauransu. A yau za mu je mu ji irin maudu'in da sun ka aje. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu domin tattauna da ɗaya daga cikin madugun wannan tafiyar, Kaka Tuda, da sauran wanda suka halarci wannan zaman taro na kwanaki 3 daga sassa daban-daban na ƙasar Nijar.
Game da wannan taro karo na tara daga muke yi na taro na jiha gaba da na kasa gaba da, za a ce na matasa. Wannan karo na tara ne da muka fara yin wannan abin, karon shi na tara ne. To bana maudu'in da muka sa musamman ma babban maudu'i za a ce, tunda a kalkashin maudu'i babba akwai ƙananun maudu'i. Maudu'i babba da muka sa, muka ce ya kamata mu diba mu gani matsalan tsaro da matsalan demokrasiya da kasashenmu na Sahel suke fama. In an yi zancen ƙasashen Sahel, a bambancin kadauka tun daga Senegal zuwa Eritrea ne, amma mu namu gani muke in ka diba nan zuwa kasan Niger, kasan Mali, kasan Burkina Faso, wani Chad, wane duka dai muna cikin muna da faman matsalan tsaro sosai, kuma muna da juyin mulki a ƙasashen nan duka. Kenan ya za mu yi mu kawo guduwa mu kenan? In muka ce ya za mu yi mu ƙungiyar Alternative, wani irin gudunmawa ne za mu kawo wanda matasa suka fahimta, suka gane da cewa ashe wannan demokrasiya da ake faɗi, ko da yake akwai kurakurai sosai, tana da muhimmanci? Wannan kadai in suka gane, mu a namu gani alhamdulillah. Yau in ka diba ƙasashe kamar irin na Amerika, ka diba fa Amerika yau tana hulɗa na demokrasiya ya yi shekaru 200. Kun ga kwanakin baya ko shekarun baya, lokacin da Donald Trump bai ci zaɓe ba, sai ya huto ya ce ayo, ya ce ma mutane su je, sai da mutane suka zo Capitol, suka je suka kakkarya kujeru. Ka diba fa, waye tsammani a kasa kamar Amerika za a koma baya haka? Kenan demokrasiya abu ce ba wani abun Kur'ani Allah ba ce, abu ce na dan adam wanda muke yin shi in muna da halayenmu na kirki, in muna bauta ma dokoki na kasanmu sosai, abubuwan yana yi. Amma ya zama to abu ne wanda kullum a cikin kumbiya kumbiya ne ake, kullum a cikin ana murdiya, ana ina tare da kai alhali ko ban tare da kai, ina tare da kai dan abun duniya da nake. In kullum a cikin irin wannan zaman ne za mu yi, lalle ba za mu ci gaba. Ka san dan adam ka bashi ma dama ya tofa albarkacin ba, duk in ma abubuwan da yake faɗi ba abubuwa ne wanda akan gaskiya ne, in dai ya zo ya faɗi ta bakin shi, ya faɗi abun shi ne, yana da kyau. Shi yasa muke ganin irin wannan filayen kowane lokaci zuwa lokaci a ba ma mutane dama su zo, duk abin da yake cikin zuciyarsu su fudda, su faɗi abin su. Kuma tunda ba bar su su ta haka, ko da yake cikin abubuwan da ka faɗi wanda yake da muhimmanci, mutane wanda adda akwai kurakurai, sai mutane a ɗauke shi a ce ga a fanni kaza da ka faɗi kaza, ga gaskiya abin, ga ilahirin abu, ga ilahirin abu. Shine yake da dan adam muke kenan. Ko me za mu yi, ya akwai kurakurai a ciki, muna faɗi muna tashi, muna faɗi muna tashi, haka za mu ci gaba har duniya ya tashi.
Kama juyin mulki gaskiya ba abu ba ne da yake gyara kasa. Tun da kun gani mu Niger mun yarda da demokrasi tun 1990-91, kuma yau a ce kuma mu da muka yarda da demokrasi kin, kuma mu da kanmu mu yanzu muke abubuwan da yake mai da demokrasi baya. E takin mu gaskiya muna da matsaloli da yawa. Kenan abun da ya kamata mu yi gaskiya, ya kamata mu zamana mu dibi solution. Muna iya zama mu yi hira mu jeune kuma da tsohin mu ma da ene mu, gaskiya mu nemi solution kin da zai sa ƙasa ta ci gaba, yadda za a samu problème, a samu solution au problème politique. Ba kullum ba mu zo muna da matsala mu yi jiran soja ya zo ya ba mu, parce que soja aikin shi ba wannan ba ne, exercice du pouvoir ba aikin soja ba ne. Soja aikin shi menene? Ya tafi biskan terrain ya sécuriser mutane.
Wato wannan taro da aka kirawo matasa a cikin lungunan Niger domin a zo a tattauna bisa matsaloli ko kuma ababen da suka shahi wani irin wai rawa ce matashi zai ya iya takawa domin hita daga cikin wannan kangi, a musamman yankin Sahel, kuma plus précisément kuma a ce musamman ƙasar Niger. Don sai in ce an ɗauki magana bisa kan abin da ya shahi wato matsalolin siyasa.
Da kuma kudeta da suka ta faruwa tun daga shekara 1980, inda ake tsammanin wai demokradiyya ya zo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma kuma ana ganin abubuwan da ke faruwa da kuma a duk yadda juyin mulki ya zo kaka shi ka zakkuwa da sauransu. To alhamdulillah, sai mu ce yau ƙasar mu tana cin karo da irin waɗannan matsalolin a yau, wanda ya kamata a ce a cikin wannan ƙarni na 21 kowace ƙasa a duniya ya kamata a ce ta wuce irin ababe na matsaloli na rayuwa da abin da suka shahi rashin adalci da sauransu. Kenan sai mu ce mu matasa jin daɗi ne gare mu halartar mu da ba da ra'ayukanmu da kuma neman hanyoyin masu dacewa domin a kai ga gina al'umma ta gari. Don sai in ce alhamdulillah, yau mun fahimci abubuwa da dama waɗanda ba mu sani ba. Misali, hulɗoɗin da addakwai na ƙasashen waje tsakaninta da Niger, da hulɗoɗin da addakwai a cikin ma ƙasashen Afirka kamar su CEDEAO, UEMOA, ya suka wakana, don mi an ka aza su, kuma ya ne suke tafiyar da ayyukansu. A taƙaice mun gane cewa wato a cikin duniya wasu ɗaiɗaiku ne, wata da'ira ce ta wasu ƙasashe masu nuna wato nauyi ko ƙarhi na makamai da sauransu suke nan ga tunzura wasu al'ummomin duniya domin hita daga hayacinsu don biyan buƙatun rayuwarsu ta yau da gobe. Ina daga cikin na farko, mu tashi tsaye zuwa wayar da kai, saboda abubuwan mun fahimci cewa akwai jahilci cikin tahiyar rayuwarmu, musamman 'yan Niger ko kuma 'yan Sahel. Mu tashi mu waye ma 'yan uwanmu da kai, su san mina na aka nihi da kishi, su san mina na aka nihi da zama girka kai da kanka da kanka, ba sai ka nemi tallafi ba da sauransu. Sa'an nan kuma mu rayar da al'adunmu na gargajiya da addininmu, ababen da suka fuskanta, mu ma kuma hallau wato abin da shahi constitution kwalliya, wato kundin ƙasa, a mishi kwalliya da al'adudinmu na ƙasashenmu na Afirka ko kuma na Niger, domin mu tahiyar da tsari yanda muke so a rayuwarmu da yanda muke so da kuma yanda za mu tahiyar da shi.
Masu kallon mu da saurare, nan ne muka zo ƙarshen hirarrakin da suka haɗa mu da shugabannin wannan tsare-tsaren taro na matasa na ƙasa karo na tara wanda Alternative Espaces Citoyens ta shirya, da kuma sauran matasa da suka halarci wannan zaman taro na kwanaki 3. Kun ji irin maudu'in da suka tattauna a kai, wanda ya shahi matsalolin tsaro da yankin Sahel ke fama da shi, da kuma ƙalubalen da siyasa ko dimokuraɗiyya ke fuskanta a yankin na Sahel. A madadin dukkan malaman da suka ba mu goyon baya muka hira da ku, da kuma fuskan wannan tashar TV ta Nazari, muka ce muku mun gode. Ku kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Sannan kuma idan kuna buƙatar ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobinmu kamar da kun gansu.